Ba ta rago ba ce duba, ba gidan da ake tsara da suka ba, tarbiya ba a koya murin da zagi ba, ra'ayinmu ba za a hana mu furta ba.
Masauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kuma jimirin sake kasancewa da juna a cikin wani sabon shirin na musamman mai taken "Ba mu fara don mu daina ba". Shirin da bisa al'ada yakan zuwar muku a dukkanin ranar Alhamis a daidai wannan lokaci, wanda kuma wasu bayan Allah ne kan ɗauki nauyin kawo muku, wato Alhaji Ibrahim Suleiman Gezawa IBS da kuma Alhaji Abba Ɗanlami Alasan, ƙarƙashin kulawa da kuma sahalewa ta Malam Ali Muhammad Bichi Bakon Kwashe cikin jam'iyyar NNPP, wanda alhamdulillah a cikin shirin na "Ba mu fara don mu daina ba" na wannan mako za mu kawo muku tattaunawa ne ko kuma sharhi akan wani gagarumin taro da aka gudanar a fadar ɗariƙar Kwankwasiya, wanda aka yi baje kolin hujjoji da kuma warware zare da abawa cikin takaddamar da ake a tsakanin sanatan tsakiyar Kano Malam Ibrahim Shekarau da kuma zargin da yake na cewa ba a yi masa adalci ba a kasafi na rabon mukamai ko kuma 'yan takarkari da ma irin zama mu'amala da ake a jam'iyyance, ya yi zargin cewa ba a yi masa abubuwa daidai. A cikin wannan shiri na "Ba mu fara don mu daina ba" na wannan lokaci za ku ji wani taro da aka yi, wanda a yayin wannan taro aka gabatar da hujjoji, musamman irin abubuwan da suka gudana tsakanin shi Sanata Malam Ibrahim Shekarau da kuma jagorori na Kwankwasiya waɗanda suka jagoranci al'amura na cimma yarjejeniya da kuma tafikas da zamantakewa a tsakaninsu da Sanata Malam Ibrahim Shekarau. A yayin wannan taro akwai ɗan takarar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a jam'iyyar NNPP, wanda ya yi bayani dalla-dalla irin abubuwan da idanunsa suka gani kuma waɗanda aka yi su yana ciki, da kuma hakikanin abubuwan da suka gudana a tsakaninsu da Sanata Malam Ibrahim Shekarau da 'yan togarsa. Haka zalika akwai shi kansa ɗan takarar sanata na kudancin Kano a jam'iyyar NNPP, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda shi ma ya yi bayani daki-daki irin abubuwan da suka gudana. Amma dai za mu fara muku da bayanin Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda ni kuma sunana Amiru Inuwa Katako nake fatan sada ku da Honorable Abdulrahman Kawu Sumailan yayin wancan taro.
An tattauna, an kawo list, kuma list na farko da ne da fara gani a hannun jagora na gan shi. Ya kira ni ya nuna mun list da sunayen da sunayen waɗanda aka yi, ya ce mu je mu fara zama. Sanda za mu je mu gidan shi malam kenan da shi jagora. A take gaskiya na gaya ma jagora, na ce to ni ranka yadda zan roƙe ka alfarma guda ɗaya, a cire sunana daga wannan list. Ni ba malam ne ba, ni ba daga gidan malam ne ba, saboda kar a ce ana yi a zuwa samu matsala su ringa cewa ni ba ɗan gidansu bane. Dama ni ba ɗan gidan malam bane, amma dai kuma ba wanda zai ce babu girmamawa a tsakaninmu da malam. Da zan shiga wannan jam'iyya, ni da kai na je muka yi magana. Amma alhamdulillah malam ya kirawo mu, ya kirawo yan bakwai ɗinsa, ya kira mu ma da Kabiru Alhassan da kansa ya zo ya gaya mana takardar da ya rubuta wa shi jagora, irin jan hankalinmu da ya yi da nasihar da ya yi mana a gidansa a Asokoro, mu tara. Wallahi za ka yi mamaki a ce an gaya maka irin wannan magana ka zo kana shakku. Wannan maganar da ya gaya mana wallahi ita ce ta sa kashi kusan 45 cikin 100 na haƙura zan bar harkar jam'iyyar APC. Abin da ya gaya mana ya gaya Kwankwaso, kuma abin da Kwankwaso shi kuma ya gaya masa. Daga ƙarshe aka ce to ya za a yi? Maka samu bambancin ra'ayi a tsakaninmu da mu da Kabiru, muka ce to a mandating shi malam ya je su yi magana da Kwankwaso, mu zo mu same shi mu tara, duk da su shi aban da su ɗan zago da kowa da kowa, wanda wayannan ba mu yi wannan maganan ma da su ba. Muka ba malam sati kwana 7 za mu dawo Abuja. Kwana 7 bai ga Kwankwaso ba. Aka sake yin kwana 7, aka tafi har kwana 21. A daidai ne ya kira na ya ce shi yana ganin magana ta gaskiya mu je mu zo mu yi magana kai tsaye, mu yanke maganar malam. Daidai yana nan a raye, domin mun ba da sati 3, idan suka zo suka gama wayannan abubuwan za mu zo mu shiga kagmiya. Tun kafin a zo a yi wayannan abubuwan aka tafi kwana 30 muna jira, kuma kwa ba wanda muka gaya wa malam a sitrum ɗinsa.
Daga baya muka zo aka sa pressure bayan sun kira malam sun bashi takara a APC. A nima gwamna ya yarda na zo na yi. Ya kira ni ina hanyar Kaduna, ya mun magana cewa ga yanda suka yi. Na ce to gaskiya ni gwamna ya aiko min da naira miliyan 20 na je na sai fom, amma ni fa ba zan yi wannan jam'iyyar ba. Magana ta gaskiya ban san APC ba. Zan je na sai fom, amma ba zan je na yi ba. Dalili shine mu zauna mu yi negotiate, ni kuma ba da wanda zan tafi, ko Aminu ɗana da na fi mallaka, ni ba zan yi shawara da shi ba. Sannan mun zama magana da Kabiru da bayan mutane da yawa a nan sun san yadda suka ringa yi min magana personally cewa na haƙura na zo mu tafi personally, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ba sai na ambaci suna ba. To nan zan yanke sai in ƙarasa maganar da shi kwamare da ya mana magana. Wato duk wannan maganganu an yi su, kuma na roƙe su, shi Excellency da aka sa shi shugaban kwamitin mu, excuse na fita daga wannan kwamitin. Ina jin mun yi haka, amma dai suka tilasta na ci gaba da zama. Wato ran da za mu ka je Kiru, muka dawo daga Kiru, a shekarun dawowar mu daga Kiru, Alhaji Bello, mun zo mun yi wannan zama. Lokacin ne wannan abu ya taso ya zama hayaniya a tsakaninmu. Wancan list malam ya yarda dama ba zai yiwu ba, domin magana ce ta kusan kujera 30 aka lissafa a ciki ma, ko na san 31 ko kaga ba zai yiwu ba. Wannan zuwa da muka yi, suka lissafo kujeru daga State Assembly. Personally kowa ya zauna yana mamaki. Ni ne na tashi na ce to gaskiyar magana wannan ba shirin maslaha da daidaito aka zo yi ba, kuma ba gaskiya kuke magana ba, ku dukkaninku ba gaskiya kuke magana ba. Misali, ni daga Sumaila nake, za ka sa ɗan takara a Takai, ni ba za ka yi magana ba. Ɗan takarar Takai da kake magana har yanzu PDP yake yi, yana da fom na House of Representatives. Kuma da Sumaila da Takai constituency ɗaya ce. In ka cire Hamza, automatically ka sake sa wani, dukkanin wani ɗan Kwankwasiya ka yi edging ɗinsa out daga Sumaila da Takai. Wannan adalci ne? Suka ce Kiru, a cire Usman daga Kiru. Na ce to jiya muna tare, wanda kuke cewa a sa yaron nan, da kansa muka yi yawo da su ga baki ɗaya, yana ƙoƙarin sai an a zaɓi Usman ɗin, tare da shi ga baki ɗaya muka yawo, shugaban shura ɗin. Suka sake maganar wajen local government 10, wanda duk na faɗa a nan gurin kowa zai yi mamaki. Daga nan na ce to ba gaskiya ake ma. Oh, Rano inda Kabiru yake, suka ce Faɗi Sanka. Na ce to da ya za a yi wannan magana? Faɗi Sankan nan mazaɓa su ɗaya da Rurum, ba mazaɓa ɗaya ma, a guri ɗaya suke yin zaɓe. Anya zuwa aka yi dan a daidaita? Nan ma babu amsa. Bere aka yi ta tattauna magana har Rogo. Nake cewa Rogo fa maganar da ake yi ɗin nan, kwana 3 da suka fice sun je sun zauna sun yi sulhu a tsakaninsu. Ni dan majalisar nan har gida ya zo shi ya same ni, mun yi magana, na ba shi shawarwari, kuma na yi wa mutane magana su je su yi sulhu, an daidaita lamarin nan, a je a sake rusa shi. Ina jin da haka aka yi. Daga ƙarshe, to cut the story short, na ce to gaskiya ba daidai ake so a tafi a wannan ba. Amma dai su suka danne mu, aka zauna har aka yi arriving a wancan lissafin da aka yi arriving. Bayan an sa jam'iyya a ciki cewa an gama jam'iyya za a miƙawa wancan list na mutum bakwai. Bayan shi jagora ya yarda ya yi wa Excellency magana cewa a je a yi implementing. Babu wani wanda zai ce magana ta gaskiya ya dragging Kwankwaso cikin wannan issue ɗin, babu. Don shi yana so duk yadda za a iya yi mu je mu yi. Ana cikin haka an zo ba a yi karasa wannan ɗin nan ba, ba a karasa ba, amma da maganar bakwai ɗin kawai kawai sai maganar mun je Garko mun dawo. Ɗan takarar da na Garko da shi muka yi. Na dawo na ji maganganu cewa ana cewa za a canza su, kuma canjin nan da za a yi kusan dukkanin sama daga Kano South ne na yan State Assembly nan da ake magana kenan. Ina da ta cewa a ciki. Na tambaye su, ni da su, na tambaye su, dokta, dokta, shin da ni da kowa ya fi sanin zahirin abin da ke ƙasa? Duk maganar da za ku faɗa ni zan iya gaya muku sama da ita. A nan kuke ake kawo muku hira. An yi maganar Albasu ma. To finally wannan list na mutum bakwai, gaskiya ne jagora ya ce a je a yi yadda za a yi a yi implementing. Kawai sai Badamasi Ayuba ya je wajen malam Sai malam ya ce masa ni ne mai laifi a ciki gaba ki ɗaya. Duk Abba kwabarai ba su da laifi. Na ce ni ne mai laifi a ciki? Na ce to shikenan. Sai kawai Kabiru Alhassan ya kira ni, shi ma jagora da suka gaya masa, sai ya ce to in koma in je mu je wajen malam ɗin, na je ne mai magana. Da na ce shi Kabiru da Badamasi su je, ya ce sai an je da ni. Na jagorance su muka je muka zauna da malam. Na ce ranka ya daɗe, ya zaka ce ni ne mai laifi a cikin wannan abu? Ya kamata ka bi maganganun nan. Ya ce ya san dama in aka faɗa dole sai na neme shi. Na yi masa magana guda uku. A ajiye maganar cin zaɓe, wannan wani abu ne, dukkaninmu ba a zaɓe muke ba, amma muna raye. Amma mutunci, mutunci na mutum, ka ƙulla magana ai ta sarƙafa wasu maganganu wanda ba su da tasiri, ba su da hujja. Malam, na ce wannan ba ruwanka ba ne, bai kamata ka yi haka ba. Kuma duk maganar da suka zo suke gaya maka ƙarya suke yi. Duk 'yan majalisar nan in sun zama su 40, Kwankwaso baya nan, ka kira su gidanka, abin da duk ɗan gidanka zai maka shi zai ma. Ko ku Abba ne in ka kira shi ya zo shi, ka zo ka zauna, shi Kwankwaso yana harkar sa ta Abuja, kai kana nan ka jagorance mu mu yi yaƙin neman zaɓe da kai, da wanda zai ce ba shugabansa ba ne kai. Ni da aka shugabantar da ni na yi girman ka? Duk wanda yake baka shawara zubar ma da mutunci zai. Ɗaya kenan. Na biyu, duk waɗanda ake maganganun nan, Your Excellency, akwai problem. Na yadda da issue ɗin duk da kuke ta raising, ko da guda ukun da aka ce a bari a ɗau Ajingi ko a ɗau Garko, shi ma zone ɗinmu ne. Ne citing example, na ce kaga Your Excellency su daina Isa, tare da Isa muke yin yawo. Isa ya ce wancan lokacin gaya masa aka yi ya haƙura ya bar wa yaron da ke yin takara, ya haƙura, yanzu shi yasa yake jin kunya, yanzu kuma a sake kwacewa daga hannun yaron shi a dawo masa. Ya zo ya tsaya ana yin wannan harka da shi. Ne taking malam sosai ne masa jawabi. Malam ya ce to very sorry, wallahi ya gaya mana, kuma ya rantse mana sau uku. Mu idan mutum ya rantse da Allah mun yarda, ku ne dai ba ku yarda ba. Malam ya ce mana me ya warware da problem. Na ce masa to ni kaga mun sake yin magana da shi jagora. Jagora ya ce ba dalilin da zai sa ba zan zo ba, dan na gaya ma Abba cewa ba zan koma ba. Na ce a manta da maganar wayannan position, mu zo mu duba ƙananan hukumomi da sauran maganar jiha, ai compensating ɗin mutanen nan. Malam yayi amanna da wannan magana tamu, da kansa ya kawo abu biyu na gyara da maslaha a cikin wannan magana. Maslahan nan ita ce, wayannan da aka ce an yarda da su, su bakwai ɗin nan, mu kira su a ƙarƙashin Abba, muna zaune a wajen. Waɗanda ake so a sa ɗin fa kenan, waɗanda ake so a sa ba wanda suke kan takarar ba, a gaya musu cewa an zo abu bai yiwu ba, kowa ya yi haƙuri a cikinsu, amma idan an zo mulkin cikin yardar Ubangiji za a yi compensating ɗinsu da wani abu. Malam ya ce baya so a ambaci position ɗin da za a ba su. Shi ya gaya mana wannan magana. Na biyu, daga baya sai ya sake ba mu shawara cewa wa'ancan da suke kan kujerar, saboda wa'annan su ce ba wani effort da aka yi, su ma a kirawo su. In an kirawo su a nuna musu su saukan, ba za su sauka ba. Domin na gaya masa in an ce su sauka, mu ba za mu iya matching ɗin APC naira to naira ba. APC za su je su ba su kuɗi su ce kar su sauka, mu zo mu sake karewa a cikin rigima, ko kuma su sa rigima a wajen mutanen su. Magana ce ta takara. Completely malam ya yarda a yanke da wannan magana, a kirawo su a yi musu magana. Muka tashi lafiya lafiya, malam ya tabbatar mana, kuma muka roƙe shi cewa ya zo ko gidansa ne wannan ko ɗinmu da komai da komai na kana har da Abba, mu je ya ringa jagorantar mu muna yin wannan harkar, domin in ba wai kallo muke yi na wani mutum wallahi cewa sai da shi za mu iya cin zaɓe ba. Magana ce kawai ta 'yan siyasa ne, mu kuma kowa ya san siyasar Kanan nan, kowa ya san ta a zube daga inda ka fito. Duk muka yadda muka gama da malam, malam ya ce mu je mu, shi kenan an gama wannan magana. To my surprise, ni ban taho ba, His Excellency ya mun magana, suka zo za su yi meeting ranar Friday.
Na kirawo shi, na gaya masa detail na abin da muka yi. Kabiru da Badamasi kuma sun je sun gaya wa jagora. Saboda haka na gaya ma shi Excellency kamar yau ran Alhamis cewa gobe in sun je meeting su kira wa'annan mutanen, ga abin da malam ya ce, ga abin da malam ya ce. Suka zo wajen meeting, shi Abba ya presenting abin da na gaya masa. Suka ce su kuma ba haka suka yi da malam ba a kwamitin, su ba haka suka yi da malam ba. Sai na cewa His Excellency ya ce to zai sa na a speaker. Na ce eh. Na ce ni ne na faɗa haka, ga abin da aka ce. Suka ce su ba haka ba, suka mayar da magana. Sai na ce to wannan harka, Your Excellency, da yiwuwarta da rashin yiwuwarta da hannun Allah yake. Da Allah kar a sake sako ni a cikin wannan magana. Suna ci gaba ɗaya. Dama na gaya maka, na ce na gaya ma dama kar a sake sako ni a ciki. Daga nan ne koma wata, ni ban sake komawa ma ta kan wannan harkar ba. Shi jagora yana London, ya sake kira na, ya ce bai daidai da wannan position da muka ɗauka ba. Abba ma ba ma na nan, ina nan garin. Abban ya ta jira na Abuja, sai da muka kwana kusan wajen kwana 3 ko muka je Abuja, muka sake zuwa wajen malam ɗin nan. Malam shi ya ce masa mu zo da daddare. Na bar Kaduna na je da muka je da niyyar za mu gan shi. Excellency ya sake mun text cewa ya ce sai da daddare, ya canza wannan daren sai ƙarfe 4. Ƙarfe 4 muka zo muka haɗu, 4 saura kwata ko dok muka shiga gidan malam. Da ni na ce sai an nemo Badamasi ma, da Badamasi da Kabiru Alhassan a ƙarƙashin jagoranci shi His Excellency. Muka yi sallah. Daga nan kuma kun san larura, malam ya zo ya shiga gida kuma zazzaɓi ya rufe shi, zazzaɓi ya rufe shi, amma dai ya samu dama ya yi text, ya sake wa shi His Excellency text cewa da Allah ya haƙuri, in ya zo zai neme mu, amma dai yanzu ba zai iya ba, ba shi da lafiya. Wannan shi ne abin da ya faru. Duk wanda ya ce malam bai yarda da wannan term ɗin ba, kowaye ya jiya ma cewa duk abin da aka yi na wannan wai alkawari ko me, malam ya yarda. Dan malam mun gaya masa ɗaya daga cikin abin da ya dame mu, ya warware problem ɗin daidai, domin daidai ya bar kujera daga APC, member ne na House of Rep, ya zo ya taho kuma bai samu kujera ba, an bawa Rogo. Tun ba su fahimta ba ne explaining to them text ɗin da malam ya yi wa daidai yana wajen daidai, yana wajena, yana wajen Kabiru. Ya ba shi haƙuri, ya ce a haƙura da duk maganar matsayi, a zo a tsaya iya kayan da za a tsaya, a zo a yi wannan harkar. Haka kenan da bai amince da duk abin da ya faru ba, to da ba za a zo a yi wannan magana ba. Ko da safen da mun yi magana daidai ya sake tabbatar mana da haka. Ni wayannan abubuwa generally abin da nake kallo a shi a ya faɗi sako da shi jagora kamar yadda ya gaya mun jiya, mu je ko shekaran jiya, mu yi abin da za mu iya yi, nasara ko rashin nasara gaba ɗaya a hannun Allah. Abu ne mara daɗi a wannan lokacin a zauna a yi irin wannan magana da candidate kake wannan magana, ka zo kana tunanin wa za ka sa candidate ɗinka. Abin is very very painful na ba baka san yadda za ka kama shi ba. Kuma alhamdulillah I'm vindicated. Suka bi da dama yadda na gaya musu cewa ni in zan yi NNPP ko zan je Kwankwasiya, ni da kaina kawai zan je in shiga, ba wani ne zai je shi ya kai ni ba. Dan kada wani ya zo shi ya ce san da zai dawo dawo, ko kuma wani abu ya faru ya zo ya gaya mu. Da haka ina ganin mu haɗu a mu yi abin da za mu iya yi, sauran mu miƙa wa Allah. Na ƙasa da wanda suke ready su zo su mu tafi. Wanda suke ready din, to ina ganin mu je a neme su, a zauna tare da su, mu ci gaba da ƙoƙari. Amma magana ta gaskiya, domin 'yan takararmu da yawa sun gama yadda cewa tunda sun samu platform ɗin Kwankwasiya za su ci zaɓe, sun koma sun yi kwanciyar su, su miƙe su yi iyaka inda za su iya yi domin su zaɓen nan, don harkar nan ba ta da sauƙi. Wannan shi ne saƙona a wajen 'yan takara da farko ma kenan. Wannan shi ne saƙona na farko.
Wanda Musulman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR kenan, mai fatan zama sanatan Kano ta Kudu sanye da rigar jam'iyyar NNPP. Injiniya Abba Kabir Yusuf shine dan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP. Shi din ma ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Kwankwasiya!
Da bayanai ne na sirri da ake faɗa domin wannan kansu mai albarka. Ina so sanar da mu cewa mai girma jagora yanzu constituency ɗinsa Najeriya ce. Shi yasa jiya yana Nasarawa ne, yau ranar yana Gombe, ranar yana Kwara, wata rana ya zo Kano, wata rana ya tafi Katsina. Amma halin yanzu mai wannan kanan shine Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ne jagoran wannan kansu da muke zaune, kuma da umarninsa muke wannan abin da za mu gabatar da shi domin mu ji sako na ƙarshe. In His Excellency Yusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا. Masu girma shugabanni da suke wannan tebur, musamman shi mai girma mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Kano, da mai girma shugaban jam'iyya, da mai girma sanata da sauran shugabanni, 'yan uwanmu jagorori na ƙananan hukumomi da suke wannan waje, maza da mata, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙara tara ma wannan guri domin ci gaba da tattauna muhimman abubuwa wanda suka shafi tafiyar jam'iyyarmu da kuma tafiyar ƙungiyarmu ta Kwankwasiya baki ɗaya. Ina so ne muku barka da zuwa da fatan alheri. Kuma kafin na ɗan ce wani abu game da abin da ya tara ma nan, muna son mu miƙa godiyarmu ga dukkaninku da dukkan sauran magoya, masoya, wanda a rasuwa da aka yi mana ta kakata suka samu dama suka je jana'iza, suka je ta'aziyya, kuma suka bi mu da wayoyi suka yi mana ta'aziyya. Muna godiya kuma Allah ya ba da ladan wannan. Akwai yan uwa a cikin nan wanda su ma wasu iyayen su ne suka rasu, wasu yan uwa, wasu kawunai, wanda ko a jiya mun zagaya wuri-wuri har kusan zuwa ƙarfe 10 muna zuwa ta'aziyya. Su ma a maimakon suna godiya ƙwarai da gaske, muna fatan alheri. Ina so kuma na gode muku ƙwarai da gaske so da irin haɗin kai da ake ba ma wannan tafiya da nuna soyayya tsakaninku da Allah. Muna addu'a Allah ya